Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da warhaka. A yau ne muka zo mu AD Rufai College of Education da za mu tattauna da shugaban ɗalibai na makarantar AD Rufai College of Education. A yallaɓai, muna so gabatar mana da kanka.
Sunana Jafar Muhammad Gidado, SUG President of this great college.
Mun fito sai ga mun ga ɗalibai a waje a wannan lokacin wanda ba mu san me yake faruwa ba a cikin makaranta. Muna so mu samu ƙarin bayani me ya fito da ɗalibai a wannan lokacin.
To, abin da ya fito da ɗalibai, jiya misalin ƙarfe 2 aka kira mu daga Student Affairs Division cewa gwamna yau zai zo, zai wuce Damban Local Government. Kafin nan zai sai a Hardawa domin buɗe hanya, kuma abin da zai kai shi a Damban yin ma buɗe ayyuka ne. So kamar yadda muka saba wancan karon a first semester wanda muke aji biyu, ya zo ya wuce kuma mun welcoming nashi, kuma sannan ya ji daɗi sosai. Saboda haka sai sa provost abun ya bi daɗi. Sannan kuma akwai gyare-gyare da muke buƙata a cikin makaranta wanda provost ya riga ya tura mai, amma kuma ganin student, saboda ka san gwamnati yawanci suna amfani da physical service ne, maybe in ya gamu abun zai fi accepting da wuri. Wannan shine dalilin abun da haɗa ma wajen.
To amma yanzu kuna ganin idan gwamna zo zai tsaya ya shiga cikin makarantar ku, ko kuma daman kun fito ne ko idan ya zuciya ku gaisa da shi?
Gaskiya sai dai mu gaisa domin ya ga ɗalibai dai, sannan kuma saƙon da provost ya tura mai ya tabbatar da cewa eh, tabbas da gaske ne.
Yanzu kuna tabbaci gwamnati za ta ji kukanku game da saƙon da ku tura mata na makarantar ku?
Insha Allah rabbi.
To masha Allah, mun gode, Malam Jafar.
To ba da.